Bybit a Binance kamar Bybit take, yadda za ku siyar, za ku juya shi. Amma dai da farko, bayan kun shigo cikin Binance, sai ku taɓa wannan wallet ɗin. Bayan kun taɓa wallet, so nan overview ne, nan za ku ga spot. Idan kun ga muku a spot is okay, sai ku bar shi, amma in ba gan shi a spot ba, sai ku zo nan funding. Yana funding, sai ku transfer ɗin shi, shiga transfer. Ku ga from funding to spot ko? Ga shi nan sama. Sai ku taɓa shi DOGS ɗin idan DOGS ne. Ni zan misali da NOT ne ko? Sai ku taɓa shi. Bayan ku taɓa, sai ku taɓa wannan max ɗin. Bayan ku taɓa, sai ku confirm za ku transfer, sai ya dawo cikin spot. Bayan dawo cikin spot, so abin da za ku yi shine, yanzu da NOT zan yi misali da NOT, ga shi nan ko? Sai zan je zan taɓa nan, kun ga inda aka sa trade, ga trade nan ko? Bayan na taɓa trade a nan, zan zo in searching ɗin shi idan ban gan shi ba. Misali DOGS ne nan ku, sai ku searching DOGS ɗin. Bayan kun searching ɗinsa, ni zan aiki da NOT, ga NOT nan. So a nan bayan kun searching ɗinsa nan, kamar yadda yake a can da muka yi na Bybit, sai ku maida shi market, ku sa shi a limit, sai ku zo ku ja shi haka nan, ku ja wannan. Bayan kun ja, sai ku taɓa wannan sell. Kuna taɓa wannan sell ɗin, shikenan kun yi creating. Za ku ga yadda mu zo nan, za mu ga ya tashi ko? Ya dawo USDT, ya tashi daga mai ya ba shi a nan. To in za ku transfer ɗin, sai ku taɓa wannan withdraw. Bayan ku taɓa withdraw, shi ma dai kamar wancan ɗin, sai ku taɓa wannan USDT. So a nan akwai bambanci, shi a wancan internal transfer ne ko, da kuma on chain. So na ga wannan crypto shi ne wanda idan aka baka wani address, idan kuma babin Binance ɗin aka tura shi, da aka tura biyu this email ko UID, sai ku taɓa wannan. Idan wancan shi ma Binance da wanda za ku tura mashi in za ku tura. So idan za ku yi aiki da Binance UID ne aka baku, sai ku taɓa nan kuma shi. In kuma email aka baku na Binance, sai ku taɓa nan, sai ku yi selecting email. Nan sai a rubuta email ɗin, misali ko email, misali wannan email ɗin nan, sai ku zo ku taɓa max, ku turo da ku tura duka. Bayan kun yi haka, sai ku zo ku taɓa wannan send. Bayan kun yi send, ga yana abin da yana ƙara maku, yana wannan babu shi a cikin Binance yasa. Bayan kun yi send, zai nuna ku sa authenticator naku da password ɗinku, shikenan za ku tura mana shi.
Bitget, idan kuna da shi a Bitget, farko shi ku ka taɓa wannan asset ɗin. Bisa dai procedure da kuka yi wancan, ku tabbata ana abin ku yana cikin under spot ne. In yana spot, sai ku zo ku taɓa wannan trade. Bayan kun zo trade nan, sai ku yi searching ɗin DOGS ɗinku. Bayan kun yi searching DOGS, misali babu shi, na aiki da Avacoin, sai ku taɓa wannan sell ɗin nan, ku tabbata yana cikin market, sai ku zo ku ja wannan layin, kuna ja, sai ku ce sell Avacoin, sai ku confirm. Shikenan kun sayar da shi, ya koma cikin dala. So idan muka zo nan, za ga shi a USDT. In za mu zo, sai mu taɓa withdraw haka. So shi ma dai kafin mu withdraw ɗin, gashi sai mu taɓa USDT. To on chain withdraw ko kuma internal transfer, idan mun mai on chain withdraw, shi amfanin on chain shine mai a wallet address aka baku na USDT. Shi kuma wannan internal transfer ɗin shine wanda za ku turawa, shi ma yana da Bitget ɗin, sai mu taɓa internal transfer. So biyu email za a tura shi ko biyu ID. To duk dai wannan shi ma za mu sa in email ɗin ne sai mu sa, in UID ne sai mu taɓa wannan, in kuma phone number ne aka ba mu, ga wanda ba email ne sai mu taɓa shi. Gashi nan, nan za a sa email ɗin, nan sai a ta all duka ake so a sayar, sai a ce withdraw. Bayan ce withdraw ɗin, shikenan za ku iya, za su ce ku sa password ɗinku ko kuma su tura code zuwa cikin email ɗinku da authenticator. Suna kuna sa su, shikenan zai tafi.